Bakon Al'amari kashi na ƙarshe. Idan mai sauraro bai manta ba, a cikin Bakon Al'amari kashin baya mun tsaya ne a inda Abu Sufyan ya dawo gida ya ƙara kwanakin shi a ɗakin Ayusha, yayin da zai koma ɗakin Maryama take jin kishi a zuciyarta. Ku biyo mu don jin ya za ta kaya. Kuka ta yi maishi wanda ya wanke mata malolan da ya tokare ta, ta rarrashi kanta da kalamai masu taushi, sannan ta wanke fuska ta fito ta zauna gaban miro tallafa da kumatunta. Oh, wai me mata ke yi wa kishi ne? Wataƙila kwanciyar aure ne. To in shi ne, ai bai kamata ya jefa ni cikin wannan halin ba, tunda ni kan ban gama tantance daɗinsa ba. Tsaki ta ja tare da taɓa baki, ta ɗauko tozali ta sanya wa idanuwanta da suka koma red, ta zuba humra ta murza a tafin hannunta, ta shafa a bayan kunnuwanta zuwa wuya. Maryama baiwar Allah, wallahi ta yi ƙoƙari. Lallai na amince ba zan taɓa iya abin da ta yi ba. Samun mai ɗabi'unta ƙalilan ne, amma zan ɗaure in cije don ganin ban yi abin da zai sosa mata rai ba. Ya Allah, ka yi min jagora na iya sarrafa kaina ba tare da son zuciya ba. Ta furta a fili. Fitowa falo ta yi, ta kunna TV. Daidai Sheikh Sudais yana karatun Ƙur'ani cikin Suratul Hajj. Zamewa ta yi ta kwanta saman rug, ta soma bi in hankali, idanuwan ta limshe. Cikin falalar Ubangiji bata jima ba sai ta nemi ragowar abin da ya danne mata zuciya ta rasa. Ta gyara kwanciya tare da ƙara buɗe murya, ta ci gaba da bin karatun, sanyi na kuma na so a ƙirjinta. A gefen Maryama kuwa sai shirin tarban mijinta take yi. Duk abin da ta san Abu Sufyan yana muradi sai ta tanadar mishi, musamman zobo drink wanda ta yi masa haɗi na musamman. Kafin magriba ta kammala aikinsa. Ta fesa wanka tare da ado cikin sufa, ɗinkin riga da skirt, kalan ya amshi fatarta, haka ɗinkin ya zauna a jikinta, sai ta ƙara fitowa a sarauniyarta. Abulkair shi ma ta shirya cikin kwalliya mai burgewa, sai kamshi suke fitarwa. Kiran sallar magriba ya sanya Ayusha ta kashe karatun ta nufi bedroom, wanka ta yi tare da ɗauro alwala. Bayan ta idar da sallah ta yi simple makeup, ta zura doguwar rigar shan iska mai gajeren hannu, ta fito falo ta haɗa black tea wanda ya ji kayan kamshi, ta zauna tana kurɓa kamar wacce aka ce wa dole sai ta sha. Bata ji buɗe ƙofarsa ba sai sallama ta ji tab da kunninta. A zabura ta matsa, ya kamo kafaɗinta ya matse, yi ƙasa da murya, tunanin mai amanar yayin Abu take yi haka? Rausa yadda kai ta yi, ba komi. Anya kuwa? Allah ba komai. Kan ne mata ido ɗaya yayi, ta saki murmushi tare da miƙewa riƙe da kwaf ɗin. Ya janyo ta jikinsa, ta zame tare da ja baya. Idanu ya tsira wa shigarta yana jin filin. Amina gaishe ki. Ina amsawa. Ya kamata na je gaishe ta nima gobe, ba yanzu ba, sai kina dab da haihuwa. Juya baya ta yi ta nufi hanyar bedroom ba tare ta tanka zancensa ba. Ki sanyo hijab mu je cin dinner a shashin Maryama. Ok, ta amsa. Bata jima ba ta fito cikin long hijab. Kamo hannunta yayi ya sauke wa sumba tare da janta jikinsa, ya sauke hancinsa saman wuyanta. Yana shakan kamshinta tare da shafar waist nata a hankali. Jikinta na amsar saƙon don har kasala ya soma rufe ta. Tuno da hurumin Maryama take ciki yasa ta janye da sauri ta nufi hanyar fita falon. Sai da ya ɗauki some seconds sannan ya biyo bayanta. Ya hango ta har ta kusa shiga falon. Ko da ya shigo, ita kaɗai ya gani zaune saman cushion mai cin mutum ɗaya. Wurin ya nufo ya zauna yana kallon cikin idanuwanta. Turo baki ta yi tana kallon ƙofar bedroom ɗin Maryama. Please yaya, ka tashi a nan, kada ta fito, kaga ba za ta ji daɗi ba. Ba musu ya tashi ya koma kan wacce ke kallonta, ya tsira mata idanu. Sauke kanta ta yi saman hannun cushion ɗin. Ta rintsa idanu tana jan sunan Allah As-Sabur a cikin ranta. Kamshinta ya soma isowa sannan ta bayyana. Ta coge riƙe da waist tana jifan Abu Sufyan da kallo mai cike da ƙauna zalla. Lumshe idanu ya buɗe su kan Ayusha. Ware ido ta yi ta ƙaraso don ita sam bata lura da ita ba. Little ɗin mu ya dai? Normal matar Hamma. Amma kamar jikinki da zafi. Wannan ya riga da ya zame min jiki, share kawai. Jinjina kai ta yi. Ta juyo wurin Abu Sufyan ta ce, yallaɓai, ya su Abi? Suna gaishe ku. Muna amsawa. Ta mu je dining ya kammalu. Ta kamo hannun Ayusha sai da ta zauna sannan ta koma ta riko na Abu Sufyan. Ta zaunar da shi, ta yi ƙasa da murya ta ce, angwancin nan ya amshe ka hammana. Take yatsunta yayi. Ta ƙwalla ihu da sauri Ayusha ta dube su. Maryama ta ciza lips ta ce, Little, wallahi yayanki ya san kan mugunta, laifi kika yi masa ai. Ta bata amsa cikin murmushi, very good my little, ya furta cikin yi mata jinjina da babban yatsa. Au, kai za ku haɗe min? Sai dai mu haɗa miki kafa. Duka ta kawo mata ta goce, tafi ya soma yi musu. Duk suka zuba masa idanu, ya dakata ya tallafa matansa biyu, shi ma yana kallon su, sai suka haɗa idanu suka saki murmushi. A jiya zuciya ya sauke cike da jin daɗin ganin zamantakewarsu mai kyau a barkwatance. Cike da nishaɗi suka kammala cin abincin suka dawo falo suka zauna a kujera ɗaya. Abu Sufyan kuwa ya zauna a wadda ke duban su. Hira suke yi cike da fahimtar juna, inda ya bi wannan damar ya ƙara yi musu nasiha mai ratsa zuciya.
Hakan kuma ya taimaka sosai wurin ƙara sanya musu fahimta tare da ƙarin jajircewa wurin danne kishinsu. Ƙarfe 9 daidai Ayusha ta miƙe ta dube su ta ce, "Sai da safe." "Kai little, tun yanzu? Maimakon ki bari sai nan da 11." Harara tabga mata ta yi gaba tana cewa, "A'a, ce dai in kwana kawai." "Allah, da ma kwanar kika yi hakan zai fi. Kin maida ni mahaukaciya ko?" "A'a, da gaske fa nake yi." Wai gawa ta yi, "To wa zai kwana a nawa ɗakin?" Nuna mata Abu Sufyan ta yi da yatsa. Siririn tsaki ta ja ta ƙarasa ficewa. Kallon ta yayi ta gyaɗa masa kai, murmusawa ya bi bayanta, ita kuma ta nufi bedroom. Tana jin buɗe ƙofa ta san shi ne, amma hakan bai sa ta tsaya ba har sai da ta isa bakin ƙofarta ta kara hanyar shiga ta dube shi. "Na gode, sai da safe. Bari in kai ki har bedroom." "A'a, na gode hakan ma." "Wai me haka little?" "Nothing, amma dai na san in ka shigo ciki fitar ka zai ɗauki lokaci, hakan zai iya ɓata Maryama rai, kuma ba zan so hakan ya faru ba domin tana da matsayi mai girma a idanuna." Shiru yayi yana kallonta, ta sakar masa murmushi ta shige, sai kuma ta leƙo. "So nake ka zamo adali yaya, amma ba koranka nake yi ba. Ayusha na son Abu Sufyan fiye da tunaninsa. Good night." Jingina da ƙofar ta yi bayan ta kulle, hawaye mai ɗumi ya sauko mata. Ta jima a gurin, zuwa can ta kashe wutar falon ta nufi ɗaki ta kammala shirin bacci ta kwanta. Ba jimawa bacci ya ɗauke ta cike da kewar mijinta. Washe gari tana idar da sallah ta tura Maryama sako lokacin tana kwance kan ƙirjin Abu Sufyan, tana roƙonsa da ya ƙyale ta ta shiga kicin akan lokaci. Sakon na shigo, Abu Sufyan ya ɗauki wayar, ganin daga Ayusha ne sai ya buɗe. "Kada ki yi wahalar shiga kicin, zan tanadar mana a nan. Kin ji ko? To an hutashe ki, sai ki kwanta ramakon bacci kafin mai boy ya tashi ya hana ki hutawa. Ko kuma babansa ya hana ni ba?" Dariya yayi yana jan silin gashinta. "Allah hamma, ina ganin nan gaba sai ka ƙaro mace ta uku saboda fitinar ka ba za mu iya da shi ba. Kun ishe ni wallahi, ba zan so na ƙaro wacce za ta raba min kanku ba. Ku dai ku yi ta haƙuri da ni, wata rana zai zamo tarihi." "To Allah ya ba mu juriya." "Amin. Sleep madam, ko in sa ki na dole." Kankame shi ta yi tare da kulle idanu. Ba jimawa ta soma sauke numfashi. Ƙarfe 9 saura suka farka a tare, suka yi wanka suka fito falo. Abulkair suka tadda yayi kace kace da falon. Taimaka mata yi ta gyara wurin, sannan ta tafi da shi don yi masa wanka. Ko da ta dawo ta cimma Ayusha ta kawo musu breakfast, amma ba ta a wurin. "Ina take?" "Ta wuce school." "Oh, taho mu karya na wuce ni ma kafin lokacin shiga lecture yayi." "Okay tam, mu je." Bayan sun gama ya sauke ta a makaranta ya wuce wurin abokin kasuwancinsa Al'amin. Daga nan zai leƙa aminin kirki Ayuba, sai ya yada zango a ofis ɗin Muhammad. Sun fito first lecture, suna zaune a inda suka saba zama. Ayusha ta dubi Maryama ta ce, "Ya kamata ki tambayi mijinki mu je Katsina cikin this week gaisuwa, saboda Anti Salimat ba za ta ji daɗi ba a ce cikin mu ba wanda ya je. Wallahi tun kafin ya da nake roƙonsa amma ya ki amincewa. Zan roƙi Abba anjima, insha Allahu zai amince. Kin ga dole ya bar mu mu je tunda Abba ya sanya baki." "Tam, Allah ya sa ya amince." "Amin. Kin sha girki little." Wai girki kamar wacce ta dafa wani abin a zo a gani. "Wallahi ya fi gaban yadda kike ɗaukansa. Na ji daɗin karamcin nan kuma ina godiya. Allah ya bar ƙaunar mu tare da haɗin kanmu har gaban abada." "Amin ya rabbi, amma sai nake ganin ni ce dace na yi miki wannan godiya domin kin yi min abin da ba zan taɓa iya mancewa ba. Shi yasa a kullum na sanya goshina dan bautar Allah sai na ambace ki. Allah ya biya miki bukatunki na alkhairi duniya da lahira." "Amin little, na amince ƙaunarki gare ni ba mai misaltuwa ba ce. Allah ya amsa tare da ke." "Amin." Addu'uwar gidan Abu Sufyan mai halin girma wacce ta kere wa sauran mata da ɗabi'un babban gida. Rukaye ta furta cikin yi mata jinjina da hannu. Dariya suka sanya, Ayusha ta zaro 2,000 sabbi dal ta cilla mata a fuska. Bilkisu ta tare zuwa hannunta tana cewa, "Kaga kishiyoyi ba masu haɗin kai da ƙaunar juna bisa amana. Yadda auren ku ya zo cikin mamaki, haka zaman ku shi ma yake tafiya bisa mamaki mabambanta, wanda samun irin ku sai an tona kai. Ina jin kaf zamanin nan ban jin za a samu abokan zama masu haɗin kai da gudun ɓacin ran ɗan uwansu kamar ku. Lallai Abu Sufyan ya zamo ɗan gata kuma shalilan zuƙa-zuƙan mata masu cikar zati, haiba, farin ciki, cikar buri, kuma alfaharin kowane ɗa namiji to ya mallaki kamar ku a matsayin matansa na sunna." Wannan karan a tare suka watsa wa Bilkisu kuɗin wanda ba su san adadinsu ba. Aikan wanda suke kusa da su suka sanya tafi da cewa sosai. Mutane da yawa sai a lokacin suka san cewa su ɗin kishiyoyi ne. Sun ci gaba da bawa junansu kulawa, babu nuna zafin kishi, duk wanda suna jin zafin amma suna dannewa. Dawowar Abu Sufyan da watanni 2, kowa ya gane Ayusha na da shigar ciki na watanni 3. Ta sha mamaki da sakamakon ya fito, domin ta san a haɗuwarsu na farko rabo ya shiga. San bata san hakan na iya faruwa ba sai da ta gani a kanta. Tana shan wahalar laulayi. Abu Sufyan da Maryama kowa ji yake da ita kamar ya cire mata lalura ya dawo da ita jikinsa, barin ma in sai tana kukan ciwon baya da mara. Ammi da kanta ta zo ta ɗauke ta.
Saboda ko Maryama ta mai da hankali kan karatunsu. Cikin ikon Allah, cikin na watanni 5 sai laulayin ya ragu har ta soma zuwa school. Ganin haka Ammi ta dawo da ita. Zama ne suke yin sa dukkan su uku mai cike da girmama juna. Abu Sufyan ya zama shalele domin duk ɗakin da yake rasa gane wacce tafi ƙaunarsa yake yi. Dan burin kowa ganin farin cikinsa, sannan ba wacce take yin zancen 'yar uwarta don ɓata ta a gare sa, sai dai ya banta da nuna masa wani abu da ta yi mata na jin daɗi. Su ya sa shi ma yake kyautata musu, da sun nema zai yi musu, wani zubin ma kafin su nema zai ba su. Hakan ya ƙara masa martaba a idanuwansu. Lokacin da cikin ya kai wata 7 sai ta kuma samun lafiya sosai. Ranar Juma'a da yammaci Bilkisu ta haifi diyarta mace mai kama da su Maryama. Aikam murna wurinsu ba a magana. Sai roƙon Muhammad Maryama ke yi wai a yi mata takwara tunda ita ta biyo. Jin haka ita ma Ruƙayya ta ce sai dai a yi mata, aikam da ita take kama. Rigimar nasu ya ba mu Ayusha dariya. Shi dai Muhammad kallon su yake yi ya kasa cewa komi. Duk suka yi shiru. Yanzu zan raba gaddama. Shiru suka yi suna kallon sa. Yayi Muhammad, ka amince in raba? Eh, ya amsa yana kallon ta tare da sauraron abin da za ta ce. Diya dai Ammi za a yi wa takwara, tunda duk kamannin da kuke gardama ai Ammi ta san muku. Don haka sunan diyarmu na Zainab. Ai kin gama magana Little, Allah ya raya mana ita bisa sunna. Amin adda. Lallai Ayusha kin iya raba gaddama cikin sauƙi. Siririyar dariya ta yi ta kalli Muhammad ta ce, ya dai big brother, ban ji ka ce komi ba, ko zaɓin na bai yi maka ba ne? Alhamdulillah, tsabar mamakin yadda ko abin da ke ruhina ne ya hana ni motsi. Wallahi dama Aminu na yi niyya yi wa takwara tun da scan ɗin ya nuna cewa mace za ta haifa. Wow, sai ni yar baiwa Ayusha. Suka kyalkyale da dariya cike da jin daɗi. Ita dai Bilkisu barci take yi, bata san abin da ake yi ba. Bayan watanni 2 cikin Ayusha yayi girma. Ranar Laraba ana saura kwana ɗaya EDD ɗin ta cika. Tunda ta ida da sallah asubahi take jin wani ruwa mai ɗumi na zubo mata kamar fitsari, kuma ba shi ɗin bane. Jin baya fita da zafi sai ta ki faɗa ma Abu Sufyan ɗin dan a shashin ta yake. Har misalin ƙarfe 10 na dare abin bai daina zubowa ba. Lokacin Abu Sufyan ya fita, kuma har lokacin ba ta jin zafin komai, sai dai abin da ta lura cikin ya rage girma, ya yi ƙasa, sannan tana jin motsawar bebin a ƙasan maranta fiye da kullum. Bayan ta gama gyara ko ina ya yi tsaf, sai ƙamshin turaren wuta yake fitarwa mai daɗin shaƙa, sai ta zauna a falo. Zamanta ke da wuya ta ji tamkar ta motsa mazaunanta saman ƙaya, hakan ta ji sukar abin. Ta durƙushe ƙasa tana ciza lips kafin wani lokaci zufa ya soma karyo mata. Ya hayu ya ƙayyum, take maimaitawa cikin juya kai tare da jijjiga shi. Cikin ƙarfin hali da ta ji jiwon ya lafa, ta miƙe ta shige ɗakin Abu Sufyan tun da ya fi kusa. Lura ta yadda ruwan da ke zubowa ya koma mai kauri kamar majina, haka yake fita, wanda in ya karta yayin fitan nasa sai ta ja dogon salati da ƙarfi. Cikin ikon Allah sai ga Maryama ta shigo. Jin salati yasa ta nufi ɗakin da gudu. Ganin halin da take ciki ta soma kuka, ta isa gare ta cikin sassarfa ta ɗago ta, amma sai ta zame. Cikin sarƙewar murya ta ce, cire min pant, ina jin wani abu na turo min. Cikin hanzari ta zare mata pant ta fice da sauri tana cewa bari in gyara parking dan kafin a kira Hamma ya zo mun kai asibiti. Fitar ta ke da wuya ta soma jin abin da ke turowa na ƙara matsowa. Cikin rashin sanin me take yi ta soma kiran sunan Ammi. Nishin da take yi ne ya ƙaru, ba za ta ci ga abin da ya faru ba sai jin kukan bebi ya cika ɗakin daidai da shigowar Maryama tare da Ruƙayya. Cikin matuƙar mamaki suke dubanta, tana kwance idanuwan ta lumshe sai jan hamdala take yi cikin ranta. Jin motsin su yasa ta buɗe idanu ta sakar musu murmushi, suka ƙaraso da sauri suna ta jera mata sannu. Rukayya, kira mana maman Madina, doctor ce wacce ke da babban pharmacy, ba sa da nisa don makwabtan juna suke. Ta amsa ta da ficewa. Ba jimawa suka shigo da daktan, ta yanke cibi ta gyara wa Ayusha tsaf, ta yi mata duk abin da ya dace har da stitching. Duk da karuwar da ta yi ba mai yawa bane, ta goge yaron da zaitun, su kuma suka gyara gurin da ya ɓaci, ɗakin ya fito fes da shi. Ammi da Abu Sufyan a tare suka shigo. Ammi ta yi ta jinjina wa Ayusha akan ƙoƙarin da ta yi na haihuwa a gida. Cikin ƙanƙanin lokaci an wanke yaron, maman shi ita ma ta ɗauraye jiki ta shirya. Ba ɓata lokaci Abu Sufyan ya kwashe su zuwa gidan Ammi bisa umarninta. Sai 10 dare suka koma gida, kuma har suka baro gidan bai sami keɓewa da Ayusha ba saboda mutane sun cika ɗakin kuma yana jin kunya ya ratsa su. Amma an zama dattijo, ta furta cikin dariya. Murmushi yayi ya ce, saura ke nake tsumayen ki haifo min takwarar Abi tunda Little ta haifo Abu. Amma haihuwa da wuya, Allah yana bani tsoro. Shi yasa ko marmarinta bana yi. Allah zai kawo miki mai sauƙi irin na Little. Haka dai kake gani kamar sadaka aka bata ko ita kadai ta san me ta ji. Ke dai kawai raguwa ce. Eh, na yadda in dai wurin haihuwa ne. Dariya ya sanya ya ci gaba da tsokanarta tana kare kanta.
Rukaye da ke gidan baya tana yi musu dariya. Taron suna ya ƙayatar, 'yan Katsina sun zo har da 'yan Maraɗi, hatta da matar abinta ta zo ita da Abu da yaransa huɗu. Kyautar tamfatsetsen gida da ke garin Maraɗi Abu ya ba mata takwaransa Yusuf, wanda suke kiran shi da Hamdal. Bayan an sha shagalin suna kowa ya watse, Ammi ta cigaba da kula da diyarta tare da yaronta mai kama da Abu Sufyan. Duk bayan kwana 2 Maryama take zuwa duba su. Shi kan Abu Sufyan kullum sai ya zo kafin ya tafi ofis, in kuma ya dawo zai biyo bayan nan kafin ya isa gida. Ta kammala wankan jego lafiya ranar da ta yi 40. Ami ta kai ta airport ta wuce Katsina, sai da ta isa Abu Sufyan yake samun labari. Sadda ya je da ƙudurin ɗaukan ta su wuce gida, Ammi ke sanar mishi ta kuma tabbatar masa da umarnin Ummi ne, ba gaban kan Ayusha bane. Duk da Ammi ta sanar masa Ummi ce ta ce a turo ta, amma sai ya ɗauki fushi da Ayusha. Dan ya ce da haɗin bakinta da son ranta aka yi masa iko da mata. Fushi sosai yake yi da ita, wanda Maryama ta yi iyayenta don ta fahimtar da shi, amma ya ƙi fahimta. Kwananta 4 da zuwa, amma ya ƙi kiranta, in ta kira shi kuma ya ƙi ɗauka. Yau ma kiransa take yi, amma har sau uku bai ɗaga ba, sai kawai ta saka kuka. Ummi ta shigo tana tambayar ta abin da ke damunta. Kai tsaye ta sanar mata, bata ce komi ba ta fice. Kiran wayarsa ta yi, yana gani gabansa ya faɗi. Assalamu alaikum, Ummi. An yi ni lafiya? Lafiya lau isasshe. To sai ka zo gobe ka ɗauki matarka, tunda ban isa na ci arzikin ganinta ba. Don Allah Ummi ki yi ha, na ce dai ka zo ka ɗauke ta gobe, shikenan ko? Wayyo Ummi, na bar miki ita, Allah har sai kin maido ta da kanki. Zancen kake so Abu, ina jiran ka. Ta datse kiran, ta koma gurin Ayusha ta ce, share hawayenki takwara, gobe yana nan zuwa ku wuce gida. Ummi, na ɓata miki rai ko? Ko ɗaya, kawai na yi tunanin gara ki koma saboda karatunki. Dan na ji ammunku ta ce wannan satin kuka koma. To Ammi, shi fa yayi Abu fushi yake yi da ni, dan Allah in ya zo ki yi masa faɗa ya daina yi min irin haka. Insha Allah zai bari takwara. Allah dai ya yi muku albarka tare da zuri'arku. Amin. Ummi na fita kiransa ya shigo, sai da ta ja aji zab da zai ɗinke ta ɗauka. Ina yaro na? Shine damuwarka ko yaya? Sorry, ya kike? Sai da na roƙa to ban so. Afuwan amanar yaya Abu, diyar Ammi, shalelan Ummi, aminiyar Maryama, kuma momin Abba da Abu. Dariya ta soma yi yana taya ta, daga nan hira ta balle, a nan yake bugun ruwan cikinta har ya gano ba fushi Ummi ke yi da shi ba. Bayan wasu shekaru, Abu Sufyan ya samu cikar burinsa inda ya zamo cikakken injiniya. Abbansa ya gina masa katafaren kamfani na haɗa generators masu kyau da ƙarko. Su masu Ayusha sun kammala karatunsu cike da nasara, amma ba wacce za ta yi aiki saboda mazajen nasu ba su amince ba. Amma shi Abu Sufyan ya ba su dama da su zama marubuta ta hanyar faɗakarwa bisa turbar Islama, domin yana ɗaya daga cikin cikar burinsa ya ga matarsa ta sami ilimin addini da na zamani wanda dubbannin al'umma za su amfana. Dama tun da suka kammala karatu suka dawo garin Katsina suka tare cikin gidansu mai yalwa da ababen more rayuwa. Yadda kansu yake a haɗe, haka na yaransu shi ma yake a haɗe. Maryama yaranta uku, Abulkair, Abdulsamad sai Amira, wato takwarar Ummi. Ayusha kuma na da biyar, Hamdal, Fadil, Shahida, takwarar mominta, Margayiya Maimunatu, sai Faisal da Auta Zara. Rukayya ta koma inda mijinta ke aiki a Niamey. Ita ma yaranta uku, Walid, takwaran Uncle Ishaq, sai Na'ima da Nuriya. Bello sun yi aure da Laila, suna zaune lafiya, shi ma Abba ya bashi manaja a kamfaninsa da ke sarrafa abincin yara. Yammaci ne na hutun ƙarshen mako, duk yaran suna gida don sun samu hutun Islamiyya saboda gabatowar watan azumin Ramadana. A cikin garden a gefen swimming pool aka shimfiɗa babban carpet, kowa ya samu wuri ya zauna ya natsu, saboda injiniya Alhaji Abu Sufyan baya son hayaniya. Shi yasa in dai yana gida baka jin tari mai ƙarfi sai da dalili. Dan kana janyo wasa, Abulkair zai tunasar da kai cewa daddy baya son hayaniya, yana hutawa ne. Dan dole yaro zai natsu in har baya son bulalan hambal, domin shi kuma wurin hukunci ya fi ƙarfi. Yaran sun sanya daddyn nasu a gaba suna shan fruit cike da ƙaunar juna. Maryamu ta iso ta zauna gefensa, ya sumbaci gefen wuyanta ya ce, "Amanar baffa, alfaharin amma, Allah ya yi ta kwararo alkhairi cikin rayuwarki." "Amin yallaɓai," Ayusha ta amsa ta da zama gefensa suka sanya shi a tsakiya. Cikin murmushi ya dube ta ita ma ya ce, "Amanar yayi Abu, Allah ya yi miki albarka tare da nasarori marasa yankewa." "Amin hamma," Maryamu ta amsa. "Daddy, mu baka yi mana addu'ar ba," Abulkair ya ce. "Afuwan abba na, ku matso kusa da ni." Duk suka matsu. Auta Zara ta zauna saman cinyarsa, ya ɗaga hannu sama ya ce, "Ya Allah, ka shirya min zuri'ata, ka albarkace su, ka tsare su daga dukkan abin ƙi na fili da na ɓoye, ka yalwace ƙirjinsu da tsoronka tare da son Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam." "Amin," suka amsa tare da iyayensu. Ya rungume su cike da ƙauna yana yi wa Allah godiya cikin ruhinsa.
Thomas, kallon mu da sauraron mu, duka-duka nan ne shine ƙarshen wannan littafi na Baƙon Al'amari. Dukkan godiya ta tabbata ga Allah da ya nuna mana farko har zuwa ƙarshen wannan littafi tare da ni 'yar mama. Da haka nake cewa ku huta lafiya, sai mun haɗu a cikin wani littafi na gaba.